Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ala mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Yufassal liqaumin ya'lam. Barkamu da wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, 28 ga wata na Shawwal 1447, daidai da 17 ne ko 16 ne ga wata dai na Bature, a watan miladiya kenan 2027 da shida. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A satin da ya wuce mun ta yin karatuttuka akan abin da ya shafi a shaidani ko kuma aljani da ake cewa ƙarini. To, a satin da ya wuce mun dan bada wani karatu, musamman ma hisa babba mu goge shi ba a nan da muka ce kaulasan, muka ce 20, alhalin kuma 20 ɗin ba kaulasan take magana ba, tana magana akan ra ne. To, haka ake so dama mutane su ringa fahimtar karatun. In aka bada misali, to in aka zo koyaya wani lokacin alƙalami, tuntuɓa alƙalami zai iya sa ɗan samu kuskure, to sai a nusahir. To kaga irin wannan, ka kamar ɗan abin da ya ɗan ɗauki hankali, 20, in aka zo kan ƙirga kaula 20 yana magana akan kaulasan, to hisa abin ya ɗan ɗauka. Da haka a wannan lissafin, kamar inda kowa ya sani, ra tana ɗaukar 200 ne a wannan 20 ɗin tana magana akan ra ne, kamar dai inda kowa ya fahimta, muka fahimta. Kaulasan da lamba 11 ne ya rage, to da za a ce wannan ainihin kaulasan ne. Amma tunda 20 ne ya rage a wannan su lissafin da muka yi, yana magana akan ra ne, ra ne. Duk wannan abin da muka yi ra ce, haka dai ko kowa da ya gane. To, yau ba wannan karatun zamu yi ba. Yau zamu yi karatu akan wata, sabon wata na Zulqa'ida, wata na 11 a jerin watannin musulunci. Wannan wata, ku saurara ku jama'a, akwai manziloli guda 10 wannan a cikinsu za mu kawo manya-manya ne akan harkar kasuwanci. Yana magana akan wata ne na kasuwanci, gidan 11 kuma ko a gidan burjai shine gida na kasuwanci. Da haka in dai ana so a inganta kasuwanci da magana na nema buɗi, to a saurara a ji har ƙarshe, da izinin Allah za ka amfana da izinin Allah. Da haka za mu mai da hankali kai tsaye akan karatun manzila wata da zai ga wa'annan manziloli guda 20 da ainihin 30 ko 29 na wannan wata. Yaushe ne ya kamata ya zama 1 ga wata? Yau muna Alhamis, 28 ga wata na musulunci. Gobe Juma'a 29, to watan zai kare a gobe insha Allahu. A gobe wata zai kare insha Allahu, za a samu muƙarana tsakanin wata da rana a gobe a ranar Juma'a kenan, misalin ƙarfe 12 da minti 51 na rana. Ƙarfe 12 da minti 51 na rana wata na Shawwal ya kare. Daga haihuwarsa zuwa karewarsa, wata na wane na Shawwal ya samu minti 42,388, daidai da kwana 29 da awa 10 da minti 40 da minti 28. Wannan wata da zai kare a gobe ya yi gudun kilomita 2,543,297. Sannan a gobe rana insha Allah za ta fito a jihar Kano, wato za ta faɗi ƙarfe 6 da rabi da minti 7 a jihar Kano. Wata a gobe, watan sabon wata kenan, zai faɗi, shine watan na Zulƙida. A gobe zai faɗi ƙarfe 7 da minti 43. Sannan bazara yanzu muna kwana 62 fasalin bazara. Za a samu muƙarana, conjunction, tsakanin wata da rana a gobe. A gobe misalin ƙarfe 12 na rana da minti 51 a agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Insha Allah wannan lokacin zai kasance ne rana da wata sun haɗu a cikin burjin Himlu akan daraja 27 da minti ainihin da ɗigo a 30 kenan za a ce. Sannan sun haɗu a cikin manzila ta Buɗayin, manzila ta biyu, shine a gobe kenan. A gobe wata da rana sun haɗu a cikin manzila ta biyu akan daraja 10 daidai daidai kenan insha Allahu, a gobe kenan insha Allahu. To wannan kaɗan kenan, ba lokaci balle mu dogon sharhi akan wannan, ba shi zamu yi ba. Abin da zamu yi muhimmanci shine wato ranar Asabar shine 1 ga wata. Ranar Asabar 1 ga wata, daidai da 18 ga watan Bature, shine ya zama 1 ga watan musulunci ranar Asabar. Wace manzila ce za ta fara aiki? Tunda a gobe a nuɗa za ta ƙare wannan, a gobe wannan buɗayin ɗinnan za ta ƙare da safe haka wajen rana zuwa yamma, Surayya za ta fara aiki har ta kai dare, haka za ta ƙare aiki. To a gobe, a jibi dai 1 ga wata, ranar Asabar, manzila ta farko ita ce manzilar Ɗabaran. Ita ce ta tunda a gobe yanzu da yamma, yanzu muna bayanin ƙarfe wajen la'asar yanzu agogon Najeriya. To a gobe yanzu Surayya tana aiki har zuwa dare, har zuwa cikin dare, zuwa asuba za ta ƙare, zuwa wayewar garin asuba. To a taƙaice dai ranar Asabar 1 ga wata, manzilar Ɗabaran za ta fara aiki misalin ƙarfe 5 da minti 50 na asubahi. A ce yau Asabar, to tun Asabar da yau ɗin za ta fara aiki manzila wato Ɗabaran ƙarfe 5 da minti 50 Na asubahi zuwa a wayewar gari kenan. Kamar dai inda kowa ya sani, idan muka ce manzila za ta fara aiki, to in ka ji an ce ta yau za ta fara aiki ƙarfe kaza, misali kamar wannan ɗabaran ɗin za ta fara aiki ƙarfe 5:50 na asuba. Yaushe za ta gama aiki? Za ta gama aiki ne washe garin kamar Asabar ɗin kenan, har zuwa dare ƙarfe 2:30 na dare. To a wani lokacin za ta gama aiki. Tana gama aiki kuma ta gaba za ta ɗora. In ka ji an ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza wannan ta gama aiki, to wani ɗin a lokacin za ta ɗora aiki. Wata ne yake shiga cikin wannan matsaloli. A taƙaice dai, ranar Asabar ɗabaran ita ce manzila ta farko a cikin wannan wata na Zulƙida, manzila ta huɗu kenan. Ita ce manzila ta farko ƙarfe 5:50 na asubahi. Ranar Lahadi 2 ga wata Zulƙida, manzila haƙa'a ce take aiki ƙarfe 2:30 na dare. Ranar Litinin a 3 ga wata, manzila hana'a ce za ta fara aiki tun ƙarfe 11:10 na dare har zuwa wayewar gari. Ranar 4 ga wata, Talata kenan, manzilar zira'a ce za ta fara aiki ƙarfe 8 na dare zuwa wayewar gari. Ranar Laraba 5 ga wata na Zulƙida, manzilar nasara ce za ta fara aiki ƙarfe 7 na dare zuwa wayewar gari. Sannan ranar Alhamis shine 6 ga wata, manzilar ɗarfa ce za ta fara aiki ƙarfe 2:30 na rana zuwa wayewar gari. Ranar Juma'a shine Jabha, 7 ga wata kenan, 12 da minti da kwata na rana zuwa wayewar gari. Sannan ranar Asabar shine 8 ga wata, manzilar Harsan ce take aiki, za ta fara ƙarfe 10:40 na rana zuwa wayewar gari. Ranar Laraba 9 ga wata kenan na Zulƙida, manzilar Sarfa ce za ta yi aiki ƙarfe 9:30 na safe zuwa wayewar gari. Ranar Litinin shine manzilar Iwa, za ta yi aiki ƙarfe 8:50 na safe zuwa wayewar gari. Ranar Talata 11 ga wata, Simaku ce ƙarfe 8:50 na safe zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar Talata, wato ranar Laraba 12 ga wata kenan, manzilar Gufur ce ƙarfe 9 na safe zuwa yamma zuwa wayewar gari. Ranar Alhamis a 14 ga watan, manzilar Zabanan ce take aiki, za ta fara aiki ƙarfe 9:40 zuwa na safe zuwa wayewar gari. Ranar Juma'a 14 ga watan Musulunci shine manzilar Ikilil a ƙarfe 10:40 na safe zuwa wayewar gari. Ranar Juma'a shine manzilar, wato ranar 15 ga wata shine ranar Asabar, manzilar Ikilil ce za ta aiki tun 11 na safe da minti 50 zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar Lahadi 16 ga wata kenan, manzilar Shaula ce za ta yi aiki ƙarfe 1 da minti 10 na rana zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar Litinin 17 ga wata Zulƙida, manzilar Nu'aim ce za ta yi aiki tun ƙarfe a ainihin ƙarfe 3 na rana zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar Talata 18 ga wata, manzilar Buɗayin ce, wato Bulda ita ce ƙarfe 5 na rana zuwa yamma zuwa wayewar gari. Laraba 19 ga watan Zulƙida, Sa'adu Zabiya ce za ta fara aiki ƙarfe 7 na yamma zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar Alhamis 20 daidai, 20 ga wata na Zulƙida, mamalar Sa'adu Bula'a ce ƙarfe 9 na dare zuwa safiya zuwa wayewar gari. Sannan sai ranar wato 21 ga wata, ran Juma'a kenan, Sa'adu Sa'ud za ta fara aiki ƙarfe 10:50 na dare zuwa wayewar gari. Juma'a 21 ga watan Zulƙida, Sa'adu Sa'ud shine ayi ƙarfe 10:50 zuwa wayewar gari. Sannan ranar Asabar 22 ga wata, Sa'adu Uku Biya ƙarfe 12 na dare da minti 20 zuwa wayewar gari. Sannan ranar Lahadi 23 ga wata, a Far'u Muqaddam ce za ta fara aiki tun ƙarfe 1 na dare da minti 20 zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar Litinin 24 ga watan Zulƙida, wato ainihin manzilar Far'u Mu'akkar ce za ta fara aiki tun ƙarfe 1:40 na dare zuwa wayewar gari. Sannan ranar Talata shine 25 ga watan baɗin, wato ga watan Zulƙida, manzilar Baɗin Huce za ta fara aiki tun ƙarfe 1 da minti da kwata zuwa dare zuwa wayewar gari. Ranar Laraba 26 ga watan ainihin watan Zulƙida, manzilar Nuduha za ta fara aiki tun 12 na dare zuwa wayewar gari. Ranar 27 ga wata shine ranar Alhamis, manzilar Buɗayin ita ce za ta fara aiki tun ƙarfe 10 na dare zuwa wayewar gari. Ranar Juma'a shine 28 ga wata, Surayya ce za ta yi aiki tun 11, wato tun ƙarfe 7:30 na dare zuwa wayewar gari. Ranar Asabar shine 29 ga wata, manzilar Ɗabran ce za ta yi aiki tun ƙarfe 4:20 na yamma zuwa wayewar gari. Ranar Lahadi shine 30 ga watan Zulƙida, Manzila haƙa'a ce wata zai ga ciki tun ƙarfe 12 da minti 50 zuwa na dare kenan, wato na rana zuwa wayewar gari. To kaga Allah ya yi gaskiya, ya ce wal qamaru qaddarnahu manazila hatta adakal urzul qadim. Wata an kaddara mai wasu manziloli. An haife shi watan Zulƙida, an haife shi a cikin watan, a cikin manzilar wa Buɗayin, ya wuce ta, ya je ya zagayo, ya higa ciki kuma ya kuma wuce ta. Hisa in aka haifi wata a wannan manzilar, to watan gaba ba a wannan manzilar za a haife ba, sai dai a haife a wata manzilar ta gaba kenan, ba wai ta baya ba. To haka dama haka lissafi yake. Wata zai iya, kaga anan wasu manzilolin wata ya maimaita su kamar sau biyu. Ya maimaita ainihin Ɗabaran, ya maimaita a Buɗayin, ya maimaita Surayya, ya maimaita Ɗabaran, ya maimaita Haƙa. To da haka haka Allah dama ya kaddara wata. Da haka a biyo mu, za mu faɗi wasu manziloli manya-manya, aƙalla sun kai wajen guda 10. Wa'annan manziloli ne na kasuwanci, ga su kamar inda za mu faɗe su cikin yadda Allah. Kasuwanci ake a ciki, duk mai kasuwanci. Sannan akwai wasu kuma aƙalla kusan guda biyar a wannan wata, sai a kiyaye su, ba su da kyau a ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci ko kuma fara wani abu na alheri haka, ko buɗin jalabi, ko shan maganin jalabi, ko wani abu haka. Da haka sai a kiyaye. Manzila ta farko ita ce manzilar Surayya. Ita ce Surayyan za ta zo ne ranar 28 ga wata. Wannan rana rana ce mai kyau, ana yin aikin da ya shafi jalabi. Ina mai neman jalabi? Ina mai so ya sami jalabi? Ina mai so ya inganta kasuwancinsa? Ina mai so ya sa a yi mai saukoki, a yi mai dafa'i, a yi mai jalabi? To ga manzilar Surayya, za ta zo ranar 28 ga wata na Zulƙida, a ranar 28 ga watan Zulƙida, tun ƙarfe 7:30 na dare zuwa wayewar garin Asabar ƙarfe 4:20 na rana. Wayannan awoyin da Surayya za ta yi aiki, in dai jalabi kake nema, in dai kasuwanci buɗi kake nema, kai addu'o'i ko kai sadaka ko kuma ka sa mutane su yi ma saukoki, insha Allahu za ga buɗin kasuwancinka in Allah yarda. Akwai wata manzilar, ita ma tana magana akan jalabi, tana magana akan buɗin kasuwanci. Wannan manzilar tana magana akan jawo arziki, yin addu'o'i na alkhairi akan jalabi. Wace manzila ce? Ita ce manzila Haƙa'a. Manzila Haƙa'a za ta zo ne ranar 2 ga wata na Zulƙida. Ranar 2 ga wata, Lahadi kenan. Za ta zo ranar Lahadi 2 ga wata. 2 ga wata za ta zo tun ƙarfe 2:30 na dare zuwa wayewar garin Litinin ƙarfe 11:10 na dare. Wayannan awoyin idan ka riƙe su akan sadakoki ko akan jalabi ko akan buɗin kasuwanci, za ka ga albarka da izinin Allah. Sannan akwai wata manzilar, ita ma tana magana akan kasuwanci, tana magana akan gyara harkoki, tana magana akan daidaita al'amuran kasuwanci. In kasuwanci ne cushe, a zo a yi addu'o'i a wa'annan ranar, a zo a yi addu'o'i a wannan manzilar. Ita ce manzila ta Hana'a. Manzila Hana'a, wata zai shiga manzila Hana'a ranar Litinin 3 ga watan Zulƙida. Wannan wata kenan, Litinin 3 ga watan Zulƙida, tun ƙarfe 10, a wato tun ƙarfe 11:10 na dare. Misali a ce yau Litinin, to zai shiga da daddare yau ƙarfe 11:10 na dare zuwa wayewar gari ƙarfe 8 ranar Talata kenan na dare. To wannan wata zai shiga kuma za a samu jalabin kasuwanci, za a yi sadakoki a wannan, za a ga albarkacin yadda Allah. Sannan akwai wata manzilar, ita ma tana magana akan kasuwanci, tana magana akan jawo arziki, tana magana akan addu'o'i, tana magana akan gyaran kasuwanci. Manzilar kuma ita ma sa'idiya ce, ita ce manzilar Zira'a. Manzilar Zira'a wata zai shiga cikin ta ranar Talata mai zuwa, 4 ga watan Zulƙida, ƙarfe 8 na dare. Kamar a ce yau ne Talata, to yau da dare ƙarfe 8 zuwa wayewar garin Laraba har ƙarfe 7 na dare, kaga akalla kusan awa 23 kenan. To wa'annan awoyin, in kana so ka samu kasuwanci, in kana so a yi ma addu'o'i, ko kuma kai da kanka, ko kuma ka bayan mutane su yi maka, ko ka sa a yi ma saukoki, ko a sauya waina, ko a yi wani abu, a yi sadaka, in Allah da za a samu jalabin kasuwanci da izinin Allah.
Sannan sai wata manzilar, ita ma tana magana akan buɗin kasuwanci, jawo arziki, jalabi da kuma harkokin kasuwanci. Ita ce manzila Harsar. Wannan manzila ita ma sa'idiya ce, za ta zo ranar Asabar 8 ga watan Zulƙida. Za ta fara aiki tun ƙarfe 10:40 na rana zuwa wayewar garin Lahadi 9 ga wata kenan, ƙarfe 10 da ƙarfe 9:30 na safe. Wa'annan manzilo, wa'annan awoyi ana jalabin kasuwanci, ana yin buɗi na alkhairi, ana samun manya-manyan arziki da izinin Allah. Sannan sai manzilar Zabanan,